Samun ɗan adam sakamakon zunubi ne. Idan muka yi istighfari Allah ya gafarta mana, to komai zai zo da sauƙi da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani mai girma zaka ga yafi shurin masaki inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci istighfari. Annabawa ma suna yi, waɗanda sun fi kowa tsarki a cikin bayin Allah. Sannan ba a taɓa samun wanda ya riƙe istighfari ya lalace ba. Musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu sayyidul istighfar. Manzon Allah ya ce idan ka yi sau ɗaya da rana da yaƙini, in ka mutu a wannan rana zaka tafi aljanna, ba za ka shiga wuta ba. Idan ka yi da daddare sau ɗaya da yaƙini, in ka mutu a cikin wannan dare zaka tafi aljanna, ba za ka shiga wuta ba. Mala ya mana magana akan muhimmancin yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Duk wani sirrin cin nasara a rayuwa ta duniya da ta lahira yana cikin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga ba mu samu aya da ta ce Allah yana sallah ba, ko yana fidda zakka, ko Allah ya taɓa zuwa aikin hajji, amma mun samu aya da ta ce Allah yana salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kansa da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan Allah ya umarce mu da mu yawaita iyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo fa'idojin salati masu yawan gaske da zaka yi mamaki, babu abin da bai shigo a ciki ba. Duk abin da kake nema akwai shi a cikin wa'annan fa'idoji. Ƙarshe ma sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Annabi ya ce duk wanda ya mun salati salati kwara ɗaya, to shi wannan da ya mun salatin Allah da kansa zai mai salati guda 10. Wa Allah ko salati ɗaya baka aikata da kura, balle maka salati guda 10. To kaga idan ka daure kai guda 10 kana da salatin Allah guda 100 kenan. Wannan yake nuna mana falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda yafi kowa samun saukin ceton manzon Allah a lahira, wanda yafi samun sauƙi ceton da annabi zai yi tun ɗiba farko a wuce da kai zuwa aljanna, to shine wanda ya yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu ikon yawaita yi wa annabinka salati. Malam ya ce wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara dagewa, mu ƙara mai da hankali. Ga istighfari, ga salatin manzon Allah. Istighfari duk wata matsala ta duniya yana warware ta. Ɗaya daga cikin magabata wani ya zo ya ce ala gafarta malam, mun shiga matsala, ya za a yi? Menene damuwar ku? Yace talauci ya ta samu gaba, kasuwa ta tsaya. Yace je ku ta istighfari. Wani ya zo ya ce aka raba kalla muna da matsala. Me matsalar ku? Mun samu matsalar ruwan sama, ƙasa ta bushe. Je ka ta istighfari, ruwa zai samu. Wani ya zo ala gafarta malam, amfanin gona fa ya lalace. Je ka ta istighfari. Wani ya zo ya ce ala gafarta malam, matan mu ba sa haihuwa. Ce je ka ta istighfari. Kai wani ya miƙe ya ce ala gafarta malam, kai magani kwana ɗaya kake da shi, duk cutar da aka zo da ita wannan maganin zaka ba da komai da ruwanka. Ya ce ta alƙur'ani mai girma na gani, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Me Allah zai muku kun yi istighfari? Yursilis samaa alaikum midrara. Istighfari yana kawo ruwan sama ko baya kawowa? Yana kawowa da nasi na alƙur'ani mai girma. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai kara muku arziki da dukiya. Istighfari yana kawo arziki ko baya kawowa? Yana kawowa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yumdidkum bi amwalin wa banina, sannan Allah zai ba ku ƴaƴa, ƴaƴan ma sai ce ƴaƴa maza, saboda sanin yadda ƴan adam zuciyarsu ta ta'allaku da haihuwar ɗa namiji. Kenan istighfari na kawo haihuwa ko bai kawowa? Yana kawowa. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya gonakin ku su yi albarka. Istighfari yana sa gona ta yi albarka. Wa yaj'al lakum anhara, ya sa rafukan ku da ƙoramun ku su yi albarka. Ni'imar da Allah ke sawa cikin rafi ya zama kuma kun samu. Kenan babu wata matsala ta dan adam da istighfari baya warware ta. Shi yasa malam ya ja hankalin mu akan wannan. Sannan ya ja hankalin mu akan yawaita addu'a. Addu'a huwa al-ibada. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a mukhul ibada. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Kun ga duk Qur'ani mai girma in kana karantawa, in aka kawo kalmar tambaya da za a yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allah zai ba da ansar sai ya ce annabi kace kaza, sai ya ce faqul kace kaza. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lakum kai yastabtunaka qul illahu yuftikum fil kalala.
Wa yastabtunaka fin nisa'i qul illahu yuftikum fihinna. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqatum wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-af. Duk sanda aka zo sai an ce qul, amma wa idza sa'alaka ibadi anni ba ce fa qul inni qarib, sai aka ce fa inni qarib, don an nuna maka kusancin Allah da bayinsa. Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka karɓi addu'o'in mu a wannan wuri. Sannan ya tunatar da mu azkar da ake so mai ta maimaitawa a wannan, musamman zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a wannan wuri lokacin da ya zo aikin hajjin sannan kwara ɗaya tallin tal da manzon Allah ya a rayuwarsa. Sahabbai sun yi ta addu'o'i, Allah ba mu kaza, Allah ba mu kaza. Shi annabi da ya zo sai ya ta maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi abin da ya ta maimaitawa kenan. Kirari ya wa Allah, yana ziga Allah, yana kambama Ubangiji, yana yi wa Allah jinjina. Da Allah ya tashi sai ya bashi abin da bai ba sahabban ba gaba ɗaya, da abin da ya tuna da wanda bai tuna ba duka sai da Allah madaukin sarki ya bashi, saboda maimaita wannan zikiri la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da wannan ne malamai suka ce wannan zikirin shine zikirin da aka so karin jayar a cikin zikirori da zaka yi a wannan wuri. Muna fata Allah madaukin sarki ya karɓa mana, muna fata Allah madaukin sarki ya ansa mana. Da wannan za mu gayyaci